Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin rahotannin namu na yau za mu labarta muku cewa a shekarar 2020 EFCC ta yi nasarar ɗaura mutane 800 a shari'o'i 1,300 da aka yi a kotu. Za kuma mu labarta muku cewa mafarauta bakwai sun rasa rayukansu sakamakon taka nakiya da motarsu ta yi a jihar Borno. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, za mu labarta muku cewa gwamnatin Yemen ta ce za ta dawo da doka da oda a ƙasar. A fannin wasanni kuwa za mu labarta muku cewa ƙungiyoyin gasar Premier na nazari kan tafiya hutun makonni 2 saboda cutar corona a yayin da ake ƙara samun ƙaruwar cutar. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu wadda ni Suleiman Hassan zan karanto muku. Muƙaddashin shugaban hukumar EFCC na ƙasa Muhammad Umar Abba ya ce sun yi nasarar ɗaure mutane 865 daga ƙararraki 1,305 da suka kai kotu. Jaridar The Punch ta rawaito cewa EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa tana cewa sun binciki zarge-zarge 7,340 daga cikin ƙorafe-ƙorafe 10,152 da aka kai musu a shekarar 2020 mai ƙarewa. A jiya, shugaban EFCC Muhammad Umar Abba ya fitar da jawabin ƙarshen shekara ne ta bakin mai magana da yawun hukumar Wilson Uwujaren. Mr. Wilson Uwujaren ya bayyana cewa sabon shugaban riƙon ƙwarya na hukumar yana godiya ga jami'an hukumar da irin ƙoƙarin da suka nuna wajen samun wannan nasara a shekarar ta 2020 mai ƙarewa. A cewar Muhammad Umar, shekarar 2020 ta fita daban ganin yadda annobar corona ta yi tasiri akan aikinsu. Wilson Uwujaren ya ƙara da cewa cire shugaban hukumar da aka yi a yunƙurin gyara da ake yi a EFCC ya taimaka wajen rage ƙwarin gwiwa ga ma'aikatan hukumar. Amma duk da haka EFCC ta dace da nasarori daban-daban a bakin aikinsu wadda suka haɗa da ɗaura mutane 800 da aka kama su da laifi. Abba ya bayyana ƙoƙarin da suke yi na haɗa kai da sauran jami'an tsaro tare da inganta yadda ake tafiyar da aiki, inda a ƙarshe ya yi alkawari ga ma'aikatan cewa za a kula da jin daɗinsu. Rahotanni daga jihar Borno a Najeriya sun nuna cewa wasu mafarauta bakwai sun rasa rayukansu sakamakon taka nakiya da motarsu ta yi a yayin da suke ƙoƙarin kama wasu mayaƙan Boko Haram da ke ƙoƙarin tserewa a ƙauyen Kayamla da ke ƙaramar hukumar Jeren jihar Borno. Abubakar Gambo, ɗaya daga cikin mafarautan da ya tsira da ransa, ya ce su 19 ne cikin motar da suke bin masu tayar da ƙayar bayan a lokacin da suka take nakiyar da aka binne a kan hanya da suke bi. A cewar Gambo, da fari dai sun tsaya ne domin sauya tayarsu da ta fashe a wani ƙauye na Kayamla a lokacin da suka gano wasu mayaƙan Boko Haram suna yi musu kwanton ɓauna. Daga nan ne kuma suka soma musayar wuta, abin da ya tilasta wa 'yan tayar da ƙayan bayan tserewa tare da barin shanun da suka sato a baya. Tserewar mayaƙan ta sa wata tawagar mafarautan bin su a baya waɗanda suka taka nakiyar a yayin da suke kan hanyar dawowa, kuma nan take aƙalla bakwai daga cikinsu suka mutu. A baya-bayan nan dai gwamnatin jihar Borno ta baiwa mafarauta a jihar ƙarin makamai da ababen hawa domin taimakawa jami'an tsaro wajen yaƙar ƙungiyar Boko Haram. Ƙungiyar 'yan ƙabilar Yarbawa ta Afenifere ta ce ba ta taɓa shiga cikin wani halin tsoro ba matuƙar ta zo goyon bayan ɗan takara, ballantana ma idan ra'ayinsa ya zo daidai da nata. Jaridar The Punch ta rawaito cewa kakakin ƙungiyar Yinka Odumakin shi ne ya sanar da hakan a ranar Laraba 30 ga watan Disamba A yayin da aka tambaye shi ko za su goyi bayan Goodluck Jonathan a shekarar 2023 idan ya fito takara, ƙungiyar ta ƙara da bayyana dalilan da ya sa ta goyi bayan jam'iyyar PDP a zaɓukan shekara ta 2015 da 2019. Ta ce sun yi hakan ne saboda 'yan takarar jam'iyyar PDP sun yi alkawarin kawo tsarin gyara a ƙasar idan sun samu nasara. Sanata Elisha Abbo mai wakiltar mazaɓar Adamawa ta Arewa a majalisa ta tara ya tabbatar da cewa zai yi takarar gwamna a jihar Adamawa a shekarar 2023 kamar yadda jaridar The Punch ta rawaito. Abo, wadda ya bayyana hakan a garin Ganye, ya ce ya fice daga jam'iyyar PDP ne saboda jam'iyyar ta mutu. Ya jaddada hakan ne a wurin wani gasar gano zakarin 'yan ƙwallon ƙafa da sashin matasa na ƙungiyar yaƙin neman zaɓensa ta shirya mai suna Sanata Ishaku Abo Ambassadors, inda ya ce zai yi takarar kujerar gwamna a Adamawa. Da aka tambaye shi ko rashin jituwarsa da gwamna Ahmad Fintiri ne ya tilasta masa barin jam'iyyar PDP, sai Abo ya amsa da cewa ya fice daga jam'iyyar PDP ne saboda jam'iyyar ta mutu. Ya kuma ce yana daga cikin mutane masu ƙarancin shekaru da aka zaɓa a matsayin sanata a wannan gwamnati, kuma matasa suna koyi da shi. Sanata Abade ɗan asalin mazaɓar Muchalla ne daga ƙaramar hukumar Mubi ta Arewa a jihar Adamawa. Sarkin Ƙauran Namoda a jihar Zamfara, Manjo Janar Sunusi Muhammad Asha mai ritaya, ya musanta ikirarin rundunar 'yan sandan jihar Katsina, inda suka ce su ne suka cece shi yayin da 'yan bindiga suka kai masa hari a kan titin Zaria zuwa Funtuwa. Sarkin ya sanar da jaridar Daily Trust cewa a yayin da aka kai masa hari kusa da garin Maska, babu ɗan sanda ko ɗaya a yankin. Yana mai cewa yayin da wasu daga cikinsu suka tsere, tawagar shi ta ƙarasa wani ƙauye da ake kira Kwanar Maska, inda suka tambaya ko akwai 'yan sanda, amma aka ce musu babu sai sun ƙarasa Funtuwa. Sarkin ya ci gaba da cewa sun ƙarasa garin na Funtuwa inda ya isa ofishin 'yan sanda, sannan ya gabatar da kanshi, amma aka sanar da shi cewa kwamandan yankin baya nan. Ya ce sai da ya yi masa magana ta waya kafin ya ce ya yi magana da DPO, wanda ya yi hakan ta waya. Ya ƙara da cewa daga nan ne aka ba da motoci da jami'ai suka je ɗauko gawawwaki waɗanda suka rasu. Sannan ya ce hakan ya faru ne bayan sa'o'i 2 da kai mishi hari. Yana mai cewa da kanshi ya kira Manjo Janar Aminu Bande wanda ya turo mishi dakaru daga Faskari. Sarkin ya ƙara da cewa daga isowarsu kai tsaye suka wuce yankin inda suka tsaya har safiya, amma abin alhinin shine yadda suka rasa rayukan mutane guda takwas. A ranar Laraba 30 ga watan Disamba shekara ta 2020 mai ƙarewa, gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Jaridar Humanitarian Times ta bayyana yadda zaman shugabannin yakan kama a fadar Aso Villa da ke birnin tarayya Abuja. Da yake magana game da taɓarɓarewar tsaro ga 'yan jarida, Gwamna Zulum ya ce yana tunanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai iya shawo kan matsalar. Farfesa Babagana Zulum ya ce ya je wajen shugaban ƙasar ne domin ya roƙi gwamnati ta dawo da 'yan Najeriya da suke gudun hijira a ƙasashen ƙetare. Shugaban ƙasar a nasa ɓangaren ya amince a tattaro dukkanin mutanen Najeriya, musamman 'yan jihar Borno da ke maƙale a ƙasashe maƙota, su dawo gidajensu. Shugaba Buhari ya yi wa gwamna alkawarin sha'anin tsaro zai inganta kaf a yankin na Arewa maso gabashin Najeriya a shekarar 2020 mai shigowa. To a labarin ƙetare kuwa, kwana ɗaya bayan ƙazamin harin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane 26 a ƙasar Yemen sakamakon tagwayen fashe-fashe da ake kyautata zaton bama-bamai ne a filin jiragen sama na Aden, gwamnatin ƙasar ta ɗau alkawari na dawo da doka da oda. Jami'an agaji sun ce sama da mutane 50 ne suka jikkata, tare da bayyana fargabar hauhawar adadin waɗanda tashin hankalin ya ritsa da su. Sai dai dukkanin jami'an gwamnati da suka sauka a filin jiragen sun tsira ba tare da raunuka ba. A cewar ministan harkokin wajen ƙasar Ahmad bin Mubarak, gwamnati tare da haɗin gwiwar ƙasashen duniya za su dawo da doka da oda a faɗin ƙasar Yemen, ƙasar da ta share shekaru tana fama da yaƙi, banda haka ga talauci da ya yi mata katutu.
Wani jami'in gwamnatin ƙasar ya ce ana ci gaba da bincike domin zaƙulo masu hannu a wannan ƙazamin hari da ya yi sanadiyar mutane 26 tare da raunata wasu da dama. Tawagar jami'an sabuwar gwamnati ta Yemen da ta ƙunshi 'yan awaren da a baya ke neman ɓallewar kudancin ƙasar ta sauka a filin jirgin Adin ne bayan rantsar da su a Saudiya ranar 18 ga watan Disambar nan mai ƙarewa. Kawo yanzu dai babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai farmakin, sai dai wasu daga cikin muƙarraban gwamnatin Yemen da suka haɗa da ministan yaɗa labarai Muammar Al-Eryani da kuma ministan harkokin waje Ahmad bin Mubarak sun zargi 'yan tawayen Houthi da a yanzu ke iko da mafi rinjayen arewacin ƙasar ta Yemen bayan ƙwace birnin Sana'a tun a shekarar 2014. To a fagen wasanni kuwa, hukumar gudanar da gasar Premier ta ƙasar Ingila ta ce ba za ta dakatar da wasannin sabuwar kaka da aka shiga ba saboda annobar corona. Matakin hukumar ƙwallon ƙafar ta Ingila dai yana zuwa ne a yayin da rahotanni suka ce shugabannin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar da ke gasar Premier sun soma tuntuɓar juna a bisa nazarin tafiya hutun makonni 2 cikin watan Janairu domin daƙile yaɗuwar annobar coronavirus wadda kawo yanzu ta kama 'yan wasa da kuma wasu jami'ai guda 18 a cikin mako guda. Sai dai wasu daga cikin masu horaswa na ƙungiyoyin da ke Ingila sun bayyana adawarsu da matakin tafiya hutun na makonni 2, ciki har da kocin Manchester United Ole Gunnar Solskjaer. Yayin caccakar ƙudurin, Solskjaer ya ce babu abin da matakin dakatar da gasar Premier tsawon makonni 2 zai haifar illa ƙara nauyi kan ƙungiyoyin, domin kuwa babu shakka adadin wasanni da suke tunkara zai ƙara cushewa bayan makamancin ƙalubalen da aka fuskanta a lokacin da aka dakatar da wasanni a zango na farko da annobar corona ta kai ƙololuwa. To kuma wannan labari na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen rahotannin da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suka yi ɗawainiyar tabbatar da labaran sun zo kan kwalbar talabijin ɗinku, Rabiu Abdullahi shine ya tace, ni Suleiman Hassan da na karanto muku nake cewa a ci gaba da kallon tashar Unity TV, murya cikin nazari. Mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.